Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah, roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana da za mu yi, tunda tun kuna raye muke muku nasiha ba za ku ɗauka ba, kun ƙi. To da haka addu'a da za mu yi muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ba laifi ba ne kai in ka ce Allah ji kansu, tunda musulmai ne. Kuma sannan in ka ce haka ma ikhtiyar ne, zaɓi ne ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani yanzu don Allah, wannan da me za ka tuna shi? Cire wuƙa, shan wiwi, safarar miyagun ƙwayoyi tare da saida su shine sana'arsa a fim. Kan haramun akan haramun. Ya kamata ko fim ɗin za ku yi, tunda ba za ku ji magana ba, ku dinga siffantuwa da mutanen kirki. In kun mutu za a dinga tuna ku da alkhairi. Amma ku duba ku gani, bayan haramcin fim, a fim ɗin ma haramci yake yi. Me ya amfanin wannan? Ku duba gashin kansa, me za a sa a tuna da shi? Kai yanzu ba abin kunya ba ne ana sa wannan hoton wai an sa ma rest in peace, gashi ka mutu da irin wannan abubuwa. Amma ma'isha ta Allah, in ya ga dama zai gafarta, in ya ga dama sai azabtar. Yaf'alu ma yasha, yaf'alu ma yurid. Ban ce kar ka ce Allah jikan shi ba, amma in ka ce Allah ya masa abin da ya ga dama, kamar girmama Allah ne, ka ba shi ikhtiyar. Wannan shine tsakaninmu da duk wanda ya mutu yana irin wannan fasikanci na fim. Don haka ku ji, gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya yanzu ana ɗauke ku. In mutuwa bata zama ma wa'azi ba, to jahannama ita tafi dacewa da kai. Assalamu alaikum ‘yan uwa, da Allah ina ba da haƙuri a bisa posting da ne akan wa'innan bayan Allah da suka rasu, wanda abin da nake nufi daban, abin da kuma mutane suka karkata fahimta ta daban. Daga ‘yan uwansa da dukkan wanda ya ji haushi da wanda suke zagi, na yafe musu, kuma dan Allah ni ma a yafe mun. Amma yadda kuke tunani ba haka nake nufi ba. Yana da kyau in mutum ya magana ta falsafanci ko ta ilimi, ku tambayi ba'asi. Duk da dai cewa akwai waɗanda sun yi min raddi ne da zagi domin saɓanin bambancin ra'ayi, to amma akwai waɗanda na ga sun yi magana ta hankali. Daga ciki akwai wannan Ayatollah ɗin wanda yake comedy, shi ma na ga ya magana ta hankali. Don haka ina ba da haƙuri, insha Allahu kuma zan biyo da bidiyo da za a yi cikakken bayani. Ina kyautata zaton cewa duk wanda yake ƙaunar Allah da gaskiya zai fahimce ni. Na san musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ni ma zan iya yin kuskure, ba ban fi ƙarfin kuskure ba.